Wani labari da yanzu haka yake ta karaɗe shafukan sada zumunta shi ne batun yadda za a tumɓuke wa tsohon hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Mohamed Bazoum, rigar kariya. Ita dai wannan rigar kariya da kotu ke zaman nazarin bin hanyoyin da za ta cire wa Bazoum, ita ce wannan rigar ta hana shi a gurfanar da shi a gaban kotu. To da zarar an samu nasarar tumɓuke mai wannan riga, to za a iya gurfanar da shi a gaban kotu, har ma kotu ta yanke mai dukkanin irin hukunce-hukuncen da ake zarginsa da shi. Shi dai Mohamed Bazoum ya kasance ana zargin shi da laifin cin amanar ƙasa, domin kuwa sojojin da ke tsare da shi a fadar shugaban ƙasa sun bayyana cewa tun lokacin da suka yi tsare da shi sun samu rahoto da kuma tabbacin cewan yana ta kiraye-kiraye ga ƙasashe domin su kawo hari a Nijar su ma kuɓutar da shi ta kowane hali. To sai dai wata kotu a babban birnin Yamai ta yi zama a ranar Juma'a 5 ga watan Afrilun shekarar 2024 da nufin yin nazari akan buƙatar cirewa hamɓararren shugaban ƙasar na Nijar, wato Mohamed Bazoum, rigar kariya a wani yunƙuri na gurfanar da shi a gaban kuliya a bisa zargin cin amanar ƙasa. A ƙarshen dai kotun ta ayyana ranar 10 ga wata a matsayin ranar da za a bayyana hukuncin da za a yanke wa Mohamed Bazoum bayan an kammala cire masa wannan riga da take kare shi. Kotun ta Cour Edat mai mambobi kimanin 22, a zaman da ta yi a ƙarƙashin shugabancin mai shari'a Abdu Ɗan Galadima a wannan Juma'a 5 ga watan Afrilu, ta mai da hankali ne kan buƙatar da ofishin ministan shari'a ya gabatar a madadin gwamnatin Nijar saboda ganin ta cire wa Mohamed Bazoum rigar kariya a matsayin matakin share fagen shirye-shiryen gurfanar da shi a gaban kuliya sanadiyyar zargin cin amanar ƙasa. Kusa a ƙungiyar fafutuka ta Rotab, Mohamed Shiroma Aissami, na cewa bai ga matsala ba tattare da wannan mataki. Sai dai a nasu ɓangaren lauyoyin shugaban ƙasar waɗanda Mai Musa Coulibaly ya wakilta a wannan zama sun buƙaci kotun ta ɗage shari'ar zuwa wani lokaci na gaba ta yadda za su sami damar binciken takardun shari'ar su kuma gana da mutumin da za su kare. Sai dai haƙarsu ba ta cimma ruwa ba, domin alƙalan kotun sun bayyana ranar 10 ga watan Afrilun da ke tafe a matsayin ranar da za ta sanar da hukuncin da za ta yanke. Magoya bayan shugaba Bazoum irin su Sahani Muhammadu da ke ganin rashin cancantar hanyoyin da aka bi a yunƙurin gurfanar da hamɓararren shugaban ƙasar ta Nijar na fatan ganin za a yi adalci a wannan harka. Sakin shugaba Mohamed Bazoum da iyalinsa da ma muƙarraban gwamnatinsa na daga cikin sharuɗan da ƙungiyar ƙasa da ƙasa da manyan ƙasashen duniya suka gindaya wa hukumomin mulkin sojin Nijar kafin su sake mayar da cikakkiyar hulɗa da wannan ƙasa, yayin da mahukuntan ƙasar ke cewa abin na da kamar wuya saboda girman laifin da suke zargin Mohamed Bazoum da aikatawa. Ko dai a baya kotun CEDEAO ta umarci a sallame shi, sai dai abin bai yi tasiri ba. Dalili kenan tun daga wancan lokacin kawo yau magoya bayan shugaba Bazoum Mohamed ke fassara matakin ci gaba da tsare shi a matsayin bita da ƙullun siyasa. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Mu dai babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka haɗa kanmu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.